Jama'a, wani bidiyo ne na ci karo da shi na mai dubun tsiya a wani taro na Lakurawa. Ya himmatu yana ta rero yabon manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abin da ya bani mamaki shine manzan Allah ake yabo a wajen sallallahu alaihi wa sallam, amma in ka kalli fuskokin Lakurawan nan, kowa fuskar shi a lakure dinkim, ya yi zuru-zuru yana mazurai, kai ka ce shanu ne aka kawo su mayanka. Ba wani wanda yake fuskarsa take nuna wani alaman irin shauƙi ɗin nan, irin ana yaban masoyi sallallahu alaihi wa sallam. Kaga in ana yaban annabi, mu abin da muka saba da shi, za ka ga masoya fuskansu tana fara'a, suna murmushi, suna ta shauƙi. Amma su duk wanda ka kalla fuskansa za ka ga a ɗaure, yana ta muzure, yana zazzara ido. Kai gaba ɗaya ma kana kallon fuskokinsu ma ka san ba ma su saba ba. Abu ne wanda kwata-kwata ma ba ma su saba da shi ba. Su zauna su tattaru su jugun jugun ana sauraron yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa gaba ɗaya sai zazzara idanu suke, saboda abu ne wanda is not familiar, ba su saba da shi ba. Ya za a zo a zauna ana yabon manzo Allah? Dan Allah ku kalli bidiyon ku gani.
Kai kana sharuhina da wani kabarwana, labbaika abunana Annabi Muhammad. Mustaqimu uban sunna, ya mabudin aljanna, mai kalamu uban gunna, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mu aka jefe shi a ɗa'ifa, mun ji shi a guri da rarrashi, Annabi Muhammad. Ya kwana yana tafiya, ya yi tafiya cikin ɗaya, dan mu dan mu shirya, Annabi Muhammad. Ya kwana yana sallah, addu'a roƙon Allah, al'umma su bar wahala, Annabi Muhammad. Ya kwana cikin yunwa, dutse ne so da yawa, a cikin mai samu da yawa, Annabi Muhammad. Da yawa aka cuce shi, timbi aka zuba mishi, wani har ya shaƙe shi, Annabi Muhammad. Mai nan maka ne Ahmadu, ya ubanmu uban zuhudu, ma indi ila widu, Annabi Muhammad. Da gardin soyayya ta.
Kai jama'a, yanzu fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake babaitoci, ana yaban manzon Allah haka, amma ka kalla ka ga yadda fuskokin su suke, kwata kwata ba mai nishadi, ba mai annashuwa, ba mai komai, ba mai nuna wani jin daɗi akan lamarin, sai zazzara idanuwa suke yi. To amma yanzu abin da zai baka mamaki, inda ƙungiyarsa ake yabo ko wani malamin su kamar irin su Ibn Taymiyyah, da yanzu ka ji ana ta ihu, ana kabbara, ana Allahu akbar, ana jin daɗi, ana jin daɗi, ana shauƙi. Amma da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, gaba ɗaya fuskokin su gaba ɗaya ba mai nishaɗi. Shi kuma mai dubun tsiyan da yake ya riga ya zama taɓaɓɓe, ta ya za ka ɗauki harkan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka je ka saka cikin maƙiyan annabi? Fi sabilillahi, ta ya za ka ɗauki yabon annabi ka je kana yabon annabi a cikin maƙiyan annabi, kuma ka ce wai kana so wai ka burge su? Kai mai dubun tsiya, banda abinka, kai ka taɓa ganin an haɗa kwaɗa da kunu? Ka taɓa ganin an ɗebi kunu an zuba cikin kwaɗa an motsa kuma a ce an samu abu mai daɗi? Ai bai yiwuwa. In kana son kai yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ga shauƙi, to ka je cikin Muhammadawa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kalli wannan bidiyon ku ga misalin yadda ake yabon annabi a cikin masoya annabi.
Shin kana cikin mutanen da suke shan wahala gurin neman data mai sauƙi? Wahalar ka ta yanke. A manhajar Director Tech za ka iya siyan data, katin waya, electricity bill, har ma da katin buɗe jarabawar WAEC ko NECO. A Director Tech application ɗinmu yana nan akan manhajar Play Store da kuma Apple Store. Me kuke jira? Hanzarta ku shiga ku ɗauko wannan manhajar domin more wannan garabasa. Za ku iya tuntuɓar customer care ɗinmu ta WhatsApp akan 091 63 66 5149. Director Tech, bukatunku su ne abin tunaninmu.